الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وشفينا رسول الله صلى الله عليه وسلم ومن والاه. اللهم اجعل هذه المجالس خالصة لوجهك الكريم، واجعلها في ميزان حسناتنا جميعا يوم نلقاك، يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Jama'a, Allah ya kawo mu yau ranar Laraba, watan Ramadan na da kwana 23, hijira na mai gidanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam na da shekara 1442, ya dace da watan Mai na da kwana 5, shekarar haifan Annabi Isa alaihi salatu wassalam na da shekara 2021. Muna tare da ayoyin nan masu albarka na Suratul Hajji. Za mu tashi kan aya 24, inda Allah ke cewa wa huɗu ila tayyibi min alqawli wa huɗu ila siratil hamid. Duk masu taimakawa, Allah biya bukatunku, Allah ya rufa muku asiri. Sannan dan kwanuka guda biyar ko guda huɗu da yake ya saura, kowa ya yi ƙoƙari shi ma ya irin nashi ƙoƙari saboda mu kare da alkhairi kamar yadda mun ka fara da alkhairi. Namban da an kaje na taimako 055 309 2211, 055 309 2211. Allah ya gama mu gidan aljanna gaba ɗaya. Na'am, qala ta'ala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وهدوا إلى الطيب من القول وهدوا إلى صراط الحميد.
Sadaqallahu alazim. Allah madaukin sarki yana cewa inna Allah yudkhilu alladhina amanu wa amilus salihati jannatin tajri min tahtiha al-anhar yuhallawna fiha min athawira min dhahabin wa lu'lu'a wa libasuhum fiha harir. In gidan aljanna idan sun ka shiga, munduwa da za sa musu a hannunsu na zinariya ne, sa'an nan da harir shine tufafin da za su sa, wanda yake Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce harir shine kaya mai walkiya, haramu ne ga maza a cikin wannan duniya, amma halali ne ga mata. Su waɗanda yake sun yi aiki na ƙwarai, Allah ya ce wa huɗu ila tayyib min alqawl, an shiryar da su zuwa ga sarkaka na magana. Maganan kirki shi ke fita bakin mutane na ƙwarai. Wa huɗu ila siratil hamid, sannan kuma an shiryar da su zuwa ga hanya wanda yake abin yabo. Abin da ake nufi da zance na ƙwarai shine idan mun ka tashi ranar tashin alkiyama, an ka nuna muna gidajenmu a cikin gidan aljanna, sai mu ce alhamdulillahi alladhi hadana li hadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Muna gode wa Allah wanda yake ya shiryar da mu zuwa ga wannan hanya, in ba don Allah ya dora mu akan wannan hanya ba. Mu tafiya. Eh, to shikenan, to shine kuma nake maka ke wahala. Tambayan ko nake yi ai. Aka kashe ko a kashe nashi ma. Ai kun san ai light off ai. Ya kamata bin na kusa domin kwanakin ga duka ana light off. Wallahi don Allah ko kun bar gobe ko jin mu aje karatun gani. Wallahi na gaji. Kauli wa huɗu ila siratil hamid. Allah na magana ya ce mutanen ƙwarai wanda yake sun imani da Allah, suka yi imani da annabi Muhammad sun ka mutu akan haka.
Sallallahu alaihi
Wa huɗu ila tayyib min alqawli, za a shiryar da su zuwa ga zance wanda yake mafi sarki, sa'annan kuma za a shirya da su zuwa ga hanya wanda yake abin yabo. Wannan ayan ga yana karantar da mu cewa ranar tashin alkiyama idan an ka nuna muna gidajenmu na gidan aljanna, za mu ce alhamdulillahi alladhi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya Laula an hadana Allah. Muna gode wa Allah da yake ya shiryar da mu mun kai aikin da za mu shiga gidan aljanna. In ba don Allah ya shiryar da mu ba, da ba mu da ikon da za mu yi aikin da za mu shiga gidan aljanna. Duk wanda yake musulmi ne, ba ya ba Allah kuɗi ba ne Allah ya sa ya zama musulmi. Ganin daman Allah ne ya maka kyauta da gidan aljanna, ya maka kyauta da musulunci. Wa qalu alhamdulillahi alladhi sadaqana wa'ada wa awrathana al-arda natabawwa'u min al-jannati haythu nasha fa ni'ma ajrul amilin. Maganganun da za mu ringa fadiwa kenan ranar tashin alkiyama. Mun gode wa Allah da yake ya gaskata muna alkawalin shi. Ya ce muna idan mun kai aikin kirki akwai gidan aljanna. Gashi nan kuwa mun yi aikin kirkin, ga kuma gidan aljannan an nuna muna. Sa'annan wa akhiru dawahum an alhamdulillahi rabbil alamin. Idan mun kashe gidan aljanna, da mun zauna cikin gidan aljanna, ƙarshen maganan da za mu faɗi shine mu ce alhamdulillahi rabbil alamin, mun gode wa Allah. Innal ladhina amanu wa amilus salihat yahdihim rabbuhum biimanihim tajri min tahtihim al-anharu fi jannatin na'im da'wahum fiha subhanaka allahumma wa tahiyyatuhum fiha salam wa akhiru da'wahum an alhamdulillahi rabbil alamin. Ayan yana cikin surati Yunus. Duk wanda yake yayi aikin kirki, idan an ka nuna mai gidan aljannan shi, addu'an shi shine subhanaka allahumma, sarki ya tabbata garka ya kai Allah. Wa tahiyyatuhum fiha salam, gaisuwan mu a cikin gidan aljanna shine salamu alaikum. Allah don kanshi ranan da za mu gane shi, kafin mu gane shi, shin mun fara jin muryan Allah, salamun qaulan min rabbir rahim. Ƙarshen maganan da za mu faɗi a cikin gidan aljanna, wa akhiru dawana an alhamdulillahi rabbil alamin. Karshen maganar mu, Allah mun gode maka, saboda inda muka shiga gaba mu fita kuma har abada. Allah ka samu gidan aljanna. Shine zance da Allah zai nuna muna mu faɗi ranar tashin alkiyama. Imamu Shaukani ya ce zancen da Allah ke karantar da mu tun duniya yake farawa shine Allah na sa muna son alkur'ani, muna karanta alkur'ani. Wani na iya karanta Qur'ani, wani bai iyawa, amma Allah ya sa mai son alkur'ani. Kowane lokaci yana buƙatar ya saurari alkur'ani, kowane lokaci yana son ya ringa jin ma'anan alkur'ani. Na biyu, Imamu Shaukani ya ce akwai wanda Allah ya sa mai yawan zikirin la ilaha illallah. Kowane lokaci in ya tuna da wanga kalma bai yi kwana, la ilaha illallah. Wanga duka baki ɗaya ina cikin abin da Allah ya dora mu akai kafin mu je lahira. Allah mu roke ka, Allah ka sa mu kan kalmar la ilaha illallah. Na'am, qala ta'ala.
إن الذين كفروا ويصدون عن سبيل الله والمسجد الحرام والمسجد الحرام الذي جعلناه للناس سواء العاكف فيه والباد ومن يرد فيه بإلحاد بظلم نذقه من عذاب أليم.
Na'am. Na'am. Wa man yurid fihi, aha.
ومن يرد فيه بإلحاد بظلم نذقه من عذاب أليم.
Wannan aya da malam ya karanta, kafin su Abu Sufyan su shiga cikin musulunci, suna cikin wanda yake sun damu annabi Muhammadu. Shi shiriya daga Allah yake. Abu Sufyan in ba don shiriya daga Allah yake ba, ai bai kamata a ce Abu Sufyan ya zama musulmi ba. Saboda Abu Sufyan da dangin Abu Sufyan ba wanda yake sun damu annabi Muhammad ya kai su. Abu Sufyan ya dami manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Matan shi Hindu ta damu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, don ita ta sa an ka kashe Hamza. Sa'an nan kanwan Abu Sufyan ita ne Ummu Jamil, matan Abu Lahabi, ita kuma ta damu annabi Muhammadu. Ba ga familin sun damu manzon Allah ba, amma da yake addinin ba na kowa ba ne, na Allah ne. Yau muna magana ga Abu Sufyan ne, ko 'yan shiya sun so ko sun ki, yana gidan aljanna. Zalika fadlullahi, kaji aiko yuti man yasha. Yanzu kana nan Wannan nan arne ne tun shekaran da aka haife shi arne ne, yayi shekara 30 yana arnanci, yayi shekara 40 kurciya bai kare ba, samartaka bai kare ba, shi da ya kai shekara 60 70 shi Allah ya sa mai imani. Ran da ya musulunta da safe kafin marance ya mutu. Yau ina yake? Ina gidan aljanna. Zalika fadlullahi yutihi man yasha. So shi muke cewa Abu Huraira da ake zagin shi, yan shiya suke zagin shi, ya cika karya ƙwarai. Yanzu shekara nawa yayi da manzon Allah? Mu an sunna da kanmu na cewa shekara 3 yayi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma kyautar da Allah ya mai bai yi ma wa'anda yake sun zamna shekara 10 tare da annabi Muhammad ba. Don ya waye gari shi yaron gidan manzon Allah ne, in manzon Allah ya ci ya shi ma ya ci, in manzon Allah bai ci ba shi ma bai ci ba. Wani rana in ji Imamu Zahabi cikin Siyar A'lam an-Nubala ya ce wai wani rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa zai kawo mayafin shi in mai addu'a ya zama babban malami, ko mai yaji baki na bai mancewa. Allah ji Abu Hurairah, Allah ba kowa gida shi ni. Kaga zalika fadlullahi. Kaka yi inkarin abin da Allah yake yi. Shi ya kawo mayafin shi ajiye. Abu Hurairah ya kasa faɗin mi manzo Allah ya karanta ne, amma manzo Allah ya yi addu'a. Wani riwaya kamar da bai Siyar A'lam an-Nubala ya faɗi, ya ce wai da manzo Allah ya yi addu'a, ya yi addu'a, shi ga wani abu ya sauka a cikin wannan mayafin, ka ce susa yana yawo ciki. Tunda Abu Hurairah manzo Allah ya ce mai yi sauri ka roki ka rufa kanka tun dabban bai mutu ba. Da ya doki ya sa kanshi shikin, tun daga wannan rana bai taba jin magana bakin manzon Allah ya mance ba. So shi abin da an ya faru kafin shi ya musulunta da an fage mai kai da kenan ma shaifi ka fahimta kuma. Allah na yin abin da ya ga dama ne. So shi su Abu Sufyan farko su suka tare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ayan da ke kashin suratul Fath, laqad sadaqa Allahu rasulahu wa ru'ya la tadkhulunna al-masjid al-haram insha Allah aminina muhallikina ru'usakum wa muqassirina la takhafun. Manzon Allah mafarki yayi kamar ya shiga Kaaba, yayi shiri kawai za je. Su Abu Sufyan ga so suka tare annabi Muhammad, sun ka ce ba su yadda ya shiga. To shine Allah ke magana a wannan lokaci, yace innal ladhina kafaru, lalle wa'anda yake sun ka kafirce wa Allah, sannan sun ka kafirce wa annabi Muhammad, wa yasudduna an sabilillah, wa yasudduna akwai maf'ul mahzuf, wa yasudduna nasa an sabilillah, sa'annan sun ka toshe mutane ga barin hanyar Allah, wal masjidil haram, sa'annan suka toshe mutane ga barin masallaci mai alfarma, an ka hana su zuwa masallacin Kaaba. Wannan masallacin nan alladhi wanda musu Allah ja'alnahu linnasi, mun ka sanya shi ga mutane, sawa'an al'aqifu fihi wal badi, daidai ne wanda yake yana zamne a cikin kasan Maka masallacin nashi ne, walbadi wanda yake ya fito kauye ma in ya zo masallacin nashi ne, saboda na Allah ne ba na kowa ba. Jama'an na yana fahimta ko? Wa yasudduna an sabilillah, suna toshe mutane kuma gabarin hanyar Allah. Wal masjidil haram, suna toshe mutane gabarin masallaci mai alfarma, alladhi ja'alnahu linnas, wanda musu Allah muka sanya shi ga mutane, sawa'an al'akifu fi, daidai ne ga wanda yake yana cikin kasan Maka masallacin nashi ne, wal badi, wanda yake kuma bako ko dan kauye, shi ma in ya riga ya shigo cikin masallacin ko ya riga ya shigo cikin Makka, Kaba shi ma menene nashi ne, saboda ba na kowa ba ne, na Allah ne. To amma me yasa kun ka hana wa'ansu za su shiga cikin wannan masallaci? Wa'anda sun kai wannan aiki, nuzikhum azaban alima, musu Allah mun dandana musu azaba mai tsanani. Shi Allah ce wa man yurid fihi bi ilhadin, duk wanda yake yana nufin Kaba bi ilhadin, da karkata da zamba, bi zulmin, da zalincin da yake ya fito fili, nuziko min azabin alim, Mun dandana mai azaba mai sanani. Kowa ya san tarihin su Abrahata da sun ka zo za su yi rashin kunya Kaba, me ya faru? Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alaihim tayran tarmihim bi hijaratin min sijil. Allah ya aiko sun saye ne da bomb, amma bombun irin na Allah ya zo ya hallakar da su duka baki ɗaya. Wannan abu ya faru bayan shi da kwana 50 aka haifi annabi Muhammad. Saboda shi mai waƙa na cewa wai sa'il kullin nas ay sa'il bil haqqi alam kaifa kana an-nas qabla at-tanzil. Ka tambaye duk wanda kake so duniya baki ɗaya, yaya halin mutane yake kafin zuwan annabi Muhammad. Kaifa wal halimu minhum bi sanami ha'im. Ka tambaya mai hankali ma gunki yake bauta. Wa tawafuhum bil baiti safkan wa awil. Kewayon Kaba tabe ake yi da kowa. Abinda suke bauta kenan, sa'an nan abin da suke yi kenan tabagudun wa taqatu'un wa tazalim, ga zalunci ga kiyayya, wa fiskun ga faskanci, yaftakidul masil wanda yake ya fita saharin hankali. Suna cikin wanga hali, fa nazala al-aminu wan nuru lahu mulazim. Shega annabi Muhammad ya sauko ala man bi nuri sunnatihi tumhal abatil. Allah ya aiko shi don ya doki sunnan shi da alkur'anin shi ya share dukkan wani kariya a cikin duniya. To wanga shine rayuwar mutane kafin zuwa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To shi duk wanda yake ya nufi Kaba da mummunan abu, Allah na dandana mai azaba. Mu da kai mu karanta alam tara kaifa. Na'am, qala ta'ala.
وإذ بوأنا لإبراهيم مكان البيت ألا تشرك بي شيئا.
Na'am.
وطهر بيتي للطائفين والقائمين والركع السجود.
Allah ya ce wa annabi Muhammad, ka tuna da mutanenka iz bawwa'ana ay iz hayya'na, lokacin da mun ka shirya makanal bait, inda ɗakin Allah yake, mun ka shirya li Ibrahim, ga Annabi Ibrahim. Ma'ana ayan gana nuna cewa ɗakin Allah na nan, amma ɗakin Allah ya bace, yanzu ba san inda yake ba. Shi Allah ya nuna wa Annabi Ibrahim. In ji Muhammad Shankiti a cikin Adwa'ul Bayan, ya ce da Allah ya aiko Annabi Ibrahim da ƙasan Makka, ya zo ya iske inda Kaba yake, akwai wani samari shi ke kiwon ragunan shi wurin, amma ba san wurin ne Kaba yake ba. Ana kiwon raguna ne wurin. Annabi Ibrahim shi ma yana iya je wurin ya zauna a futa a tashi. Shi Allah ya ce mai ya zo ya ɗaukaka Kaba. Da Allah ya mai wannan umarni, shi Allah ya aiko iska. Da iska ya zo ya kwashe wurin duka baki ɗaya, shi ga filasin masallacin na kwance, Annabi Ibrahim na kallo. Wannan na nuna cewa ba Annabi Ibrahim ya fara mai ba. Kaga don Allah da kanshi ce ba wai wa iz bawwa'na li Ibrahima makanal bait, ka tuna da mutanenka lokacin da musu Allah mun ka shirya mun ka nuna wa Annabi Ibrahim inda gidan nan yake. Mana gidan nan kenan ko ba shi nan? An ce waɗanda yake sun fara ginawa su ne mala'iku. Lokacin da an ka halicci annabi Adam alaihi salatu wassalam, sun ka ce yani Allah za ka halicci wanda yake zai zo ya yi barna wa yasfiku dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak, qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Wa 'allama Adama al-asma'a kullaha thumma aradahum 'ala al-mala'ika fa qala anbi'uni bi asma'i ha'ula'i in kuntum qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul Hakim. Maganan da sun ka yin ga ya sa kaman sun yi laifi ne gaban Allah, sun ka roki Allah, Allah ya yafe musu. Sun ka ringa kewayon al'arshin Allah, sun ka kewaya, sun ka kewaya so bakwai. Shi Allah ya ce na yafe muku, ku koma kasa Ku gina min irin wannan gida, saboda diyoyin Annabi Adam in sun ma suka yi laifi, in sun ka zo wurin, in sun ka yi tawafi, na yafe musu. Wa iz ja'alna al-baita masabatan lin-nas wa amna wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla. Ka tuna da mutanenka lokacin da mun ka mai da Kaba masabatan linnas, imma ya zama masabatan marji'un linnas, wa imma an yakuna masabatan ay masubatan linnas. In ya zama marji'un linnas, makoma ne na dukkan mutum musulmi. Duk wani mutum musulmi in ya je aikin haji sabon shekara, shi ce Allah sa mu koma tare. Bai cewa ko ku tewo, shi dai a kuma mai a kuma koma tare. Allah ya sa mu dukkan musulmi son wannan wuri. Ko ku a wa if ja'alna al-baita masubatan linnas, mun mai da Kaba wurin neman lada ne. In laifin ka yayi yawa, in ka je gindin Kaba shi Allah ya yafe maka. Sa'an nan Annabi Ibrahim cikin suratul Bakara, Allah ya nuna cewa ba shi ya gina Kaba ba, innama akwai filan ne, shi ya zo ya ɗauka filan. Wa idh yarfa'u Ibrahim al-qawa'ida min al-bait wa Isma'il rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Annabi Ibrahim da diyan shi Annabi Isma'il su ne waɗanda yake sun ka daga filas na masallacin Kaaba. To shine Allah ke cewa wa idh bawwana li Ibrahim makan albayt, ka tuna da mutanenka ya kai annabi mu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, lokacin da mun ka nuna wa Annabi Ibrahim inda gidan wannan yake, da mun ka nuna mai ya kai wurin, muka ce mai Allah tushrik bi shay'a, ai wa qulna lahu la tushrik bi shay'a, mun ka ce ma kada kai wasa ka tara mu da wani abu. Duk wanda yake ya tara Allah da wani, Allah ba zai karɓe shi ba. Wa tahhir baiti lit-ta'ifin, sa'annan ka sarkake gidana lit-ta'ifin, ga dukkan waɗanda yake suna son su ringa tawafi, wal qa'imin, da waɗanda yake suna son su saya su ringa sallah, wa ruk'i sujud, da waɗanda yake suna yawan ruku'i suna sujjada. Allah ya kewance ruku'i da sujjada saboda yana cikin rukunnan sallah, wanda ke nuna wa idan kai ruku'i ya kamata ka nasu, idan kuma kai sujjada kuma ya kamata kai me ka nasu, in kuma ka saya kuma ya kamata me ya kamata ka nasu. Ya kamata a samu nasuwa ne a cikin sallah. Idan ba samu nasuwa ba to buƙata ba zai biya ba. Qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un. Mu'minai sun samu rabo waɗanda yake suna samun yani nasuwa da tawadu'anci a cikin sallansu. Idan mutum baka samun kwanciyar hankali a cikin sallanka, to sallanka Allah bai karɓi ba. Annabin mu sallallahu alaihi wasallam ya ga wani yana sallah yana wasa da gemun shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce law khasha'a qalba hadha lama la'iba bi lihiyati, inda zuciyan shi ya samu nasuwa da kwanciyar hankali da bai wasa da gemun shi. So shi idza ataita ila salat fa farriq qalbaka min ad-dunya wa ma fiha. Idan ka zo ka saya gaban Allah, zuciyanka ka kakkabe ta gabar duniya da dukkan abin da ke cikin duniya. So shi liman ya kamata ka san suwa ke bin ka sallah. In na ta naka zai dace da su, sai ya da su in na ta naka. Balle masallatayyan bakin kasuwa, ka je za a yi sallar lishe kai ko za a yi sallar azafar, kai kabbara, balle karatun da ba ji, kai ma ka saya malam. Kai kuma wani lokaci kuma karatun da ake ji ma aka ce ka shiga gaba kuma shi kuma koma baya, to me kake yi to? To shi mutum ya kamata ka san wanga doka baki ɗaya. Allah ka sa mu dace. Na'am, qala ta'ala.
وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا.
Na'am.
يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق.
Bari shi ku shigo da shi mana. Eh, ku shigo da shi. Na'am.
ليشهدوا منافع لهم ويذكروا اسم الله في أيام معلومات.
Ba shi Na'am.
في أيام معلومات على ما رزقهم من بهيمة الأنعام.
Na'am.
فكلوا منها وأطعموا البائس الفقير.
Ayan nan ya dame mu, aje ayoyin nan haka nan tunda wani zai musulunta, mu kabbara wa Allah kawai. Allah mun roke ka, Allah gama mu cikin gidan aljanna. Annabi mu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kan minbari yake kutuba, wani zai musulunta, manzon Allah ya sauka kan minbari ya zamna kasa.
Ya fi minti 30 yana fira da mai shi, sannan an ka kare an ka koma kan mimbari, sannan an ka ci gaba da sallah. Wanga shine mai gidanmu annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Malam, kai ka kawo shi ko? Ya hankuri, yana jin Hausa ko dai Asanti? Asanti, misali ka Hausa, obet maka ce na Asanti ko? Allah sa mu dace, Allah karfa mana asiri, Allah karfa mana asiri. Malam, ina son ka tambaye shi, shi wani iri ne, ya hankuri.
Ɔse woyɛ deɛ ni?
To, me ya gani cikin musulunci ke son yi musulunta? An masa mai ne ko dai menene?
Ɔse deɛ na wahu wɔ Islam som a wopɛ sɛ woyɛ Muslim?
Mepɛ Musa.
Wɔnim sɛ wonim. Ɔse deɛ na wahu a wopɛ sɛ woyɛ Kramoni?
Ɔkyɛ me gyidie na kyerɛ me sɛ Nkramo na ɛyɛ ɛsom a ɛtene wɔ Nyankopɔn anim.
Alhamdulillah.
Ɛka m'akoma ka sɛ no ɛwɔ sɛ meyɛ dɛn, baabi a mewɔ no mayera,
Jama'a, kun ji abin da ya faɗi ko? Kaga an kare da mu kenan ko? To ka ce mai musulunci ba ana yi saboda a samu kuɗi ba ne.
Ɔse Kramosom no, nyɛ sika nti, woyɛ a wonnya sika, nyɛ sika nti na yɛyɛ. Kramosom no, nyɛ sika nti ɛna yɛyɛ, Nyame nti na yɛyɛ.
Aiwa, ana yi saboda Allah ne.
Nyame nti na yɛyɛ.
Sa'an nan kuma annabi mu, annabi Muhammadin nan ba diyan Allah ba ne.
Ɛna Kɔmhyɛni Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ɔnyɛ Nyame ba.
Bawan Allah ne.
Ɔyɛ Nyame akoa.
Kamar da yake annabi Isa shi ma bawan Allah ne.
Sɛdeɛ Jesus so ɔyɛ Nyame akoa, Christians ɔmo se ɔyɛ Nyame ba no, ɔnyɛ Nyame ba, ɔyɛ Nyame akoa.
So shi za mu faɗi kalma guda biyu, in ya faɗi mu da shi mun zamo ɗaya.
Nti yɛba bɛka two words bi, sɛ yɛka wie a, mo ne no nyinaa yɛ pɛpɛɛpɛ. Mo ne woayɛ Kramoni awie, yɛn nyinaa yɛayɛ baako.
Allah Ashhadu.
Ɔka na wagye so.
Ashhadu.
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 Allah ilaha.
Allah ilaha.
A taimaka mai. Ashhadu. Allah ilaha. Illallah. Wa ashhadu. Anna Muhammadan. Rasulullah. Ashhadu. Allah ilaha. Illallah. Wa ashhadu. Anna Muhammadan. Rasulullah. Ashhadu. An la ilaha. Illallah. Wa ashhadu. Anna Muhammadan. Rasulullah. Ka ce ya ce ya tabbatar da cewa babu wani abin bautatawa da gaskiya sama da ƙasashe Allah. In ya samu Allah ne, in ya rasa kuma Allah ne. Kuma ya tabbata Muhammadu ba diyan Allah ba ne, manzon Allah ne. Na'am.
Okay, words no a yɛn nyinaa yɛkaeɛ no, meba abɛkyerɛkyerɛ wo mu. Ɛkyerɛ sɛ Nyame biara nni hɔ a yɛsom no agye Nyame. Ɛna Kɔmhyɛni Muhammad so, ɔyɛ Nyame akoa, ɔnyɛ Nyame ba. Jesus so saa, ɔno nso ɔyɛ Nyame akoa, ɔnyɛ Nyame ba.
Yanzu ya da ya sunan shi?
Ɔse yɛfrɛ wo sɛn? W'ankasa wo din, yɛfrɛ wo sɛn?
Mpakyɛ, frɛ me Kingsley Tanko.
Ba ni ban yin faɗi ma sunan ma. To yanzu wani suna yake so?
Ɔse wopɛ die, edin bɛn?
Mpakyɛ, mepɛ Musa wɔ Nkramosom.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Wai na son sunan Musa, Annabi Musa kenan. To yanzu sammai naka Musa, mun baka suna Musa.
Ɔse seesei a yɛbɛfrɛ wo Musa.
So shi wanga suna kenan na musulunci, kuma suna ne na annabin Allah. Yana da fushi amma bai taɓa fushi kan karya ba. Yana kuma cikin manyan annabawa guda biyar, shi Annabi Musa. Na ka faɗi mai.
Ɔse seesei a yɛama wo Kramoni Moses. Ɛna Moses no nso no, ɔyɛ Nyame akoa, ɔyɛ Nyame asomafoɔ. Ɛna Moses nso so, ne bo fu paa, but tɛm biara ne bo fu koraa a, ogyina nokware so na ne bo fu. Ɛhɛn.
Saboda shi yanzu malam, shi ka je kai da shi gwada mai yadda zai yi wanka. Sannan kuma amana na hannunku, kafin daga baya mu san da za mu yi yadda za a yi ana gwada mai wani abu cikin addini kadan kadan.
Allah mu roke ka, Allah ka tabbatar da shi cikin musulunci. Yanda muka gane shi ga Allah sararan tashi alkiyama kuma mu kuma gane shi kuma mu da shi za mu shiga gidan aljanna. Allah ka yi muna haka nan, Allah ka muna haka nan. Manzo Allah ya ce wa Sayyidina Ali, la an yahdi Allahu bika rajulan wahidan khayrun laka min humur ni'am. Da Allah zai shigar da mutum ɗaya saboda kai ya fi maka duniya da abin da ke cikin duniya. To Allah kaddara mu da alkhairi, Allah karfa mu asiri. Na'am, bismillah.
Okay, sisi a ne deɛ, woayɛ Nkramoni awie, sisi wo aba bɛka yɛn ho. Wo sisi ano a, na wo malam ankasa deɛ, bɛ sɛ wo sɛ yɛn na yɛde wo. Sisi ano so no, me ne wo bɛkɔ deɛ sɛ meyɛ bia, me ne wo bɛyɛ deɛ na we take that responsibility.
Alhamdulillah. Malam, kai ya sunanka? Malam Alasa. To shi ke, to Allah taimaka maka, Allah rufa maka asiri. Haka nan wancan kamar sati 3 kenan ina cikin masallaci, shi kuma wani shi ma ya zo ya musulunta irin haka nan daga Fakusu. To ka san malam bai da kuma shi jallabiyoyi, shi na kwaso jallabiyoyi na kawai shi ma na bayar. To haka ake yi. Ku za ku yi ƙoƙari ku zamo irin haka nan. Malam a yi ƙoƙari in aka je a nuna mai yanda yake ya kamata. In kuma ya iya azumi da gobe, ka bar ya soma azumi da gobe, amma azumin da ya wuce nan duka ba shi nan, don lokacin bai shigo cikinmu ba. Amma daga yanzu in kuma bai iya yayi ba ma ba laifi, kai dai yau yayi, jibi ya ci abinci, gata yayi, sai ta ya ci abinci, a ringa yin haka nan. Saboda Imam Abu Hanifa ya ce akwai dukhul ila ad-dukhul fil islam ala shart al-fasid, ana shiga cikin musulunci da sharatin da yake bai dace ba. Mutum ya ce na iya yi komi, amma ciruya nan ta ce maka ta yi kadan kadan. Allah ka sa mu dace, Allah ka rufa mana asiri. Na'am, bismillah. Allahu akbar, Allahu akbar. To Alhaji ya ba da kuɗi ya ce a sai mai jallabiya. Jama'a, in tansurullaha yansur, to kowa ya nashi mana, kowa ya irin nashi gwargwado. In tansurullaha yansurukum wa yusabbit aqdamakum. Allah rufa mana asiri mu duka baki da ya jama'a. Kowa ya irin nashi a taimaka. Alhaji Musa, a'a. To kana cewa Alhaji Musa, kula ban san wannan Alhaji Musa ba. Alhaji Musa, Malam Isa, ka kawo shi office mana. Allah rufa mana asiri, Allah ka iya mana, Allah ka biya bukatunmu, Allah ka biya bukatunmu, Allah ka hada mu cikin gidan aljanna baki ɗaya.
Rafatu wai ta ba shi jallabiya.
Allahu akbar. To Ajiya Rafatu ita ma ta ce ta kira, ita ma ta ce ta ba da jallabiya. Jama'a, aikin kenan. Kowa baka san me za ka yi ya so ne wa Allah ido ba. Watakila wahalan da muke yin ga duka yau ga Allah ya karɓi aikin mu, watakila haka nan ne yasa Allah ya kawo wani ya musulunta. To Allah mu roki Allah kaddara mana alkhairi, Allah ka iya muna abin da yake ba mu iyawa. Na'am, malam, mu ci gaba da karatu. Na'am, qala ta'ala.
وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق.
Wannan aya da malam ya karanta, in ji Abdullahi ibn Abbas wa Imam Ibn Kasir rahimahullah, ya ce wai bayan Annabi Ibrahim an bar ya gina Kaba, shi Allah ya ce mai yayye kuwa yayi shela ya kira mutane duniya baki ɗaya, kowa ya zo ya yi aikin haji. Shi Annabi Ibrahim ya ce, ya Rabbi, ya Ubangiji na, murya na ina zai kai? Shi Allah ya ce mai, Ibrahim, ba na ce ka yi ba, ai ni na ce ka yi, ai na san muryan ka bai kai ko ina, ni na ce ka yi, ni ke isarwa. Shi ya hau kan tudu da yake saye. Wani ruwaya an ce in ma tudun Safa, wani an ce Jabal Abi Kubais, wani an ce a inda yake sayen shi ya kira. Da ya kira duk wani ya ce, ayyuhan nas, ya ko mutane, inna Allah qad bana lakum baitan, Allah ya gina muku gida, fahajju, to ku amsa kiran Allah ku zo ku yi aikin haji. In ji Imam Ibn Kasir yake duk wani dosi, duk wani itace, duk wani kasa da ke wurin shaida ya amsa. Sa'an nan duk wanda Allah ya kaddara ya zo ya yi aikin haji daga wannan lokacin har tashin alkiyama, shaida ya ce labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik. Allah ka samu duka mun amsa, Allah ka samu. To shi koya an kai, in Allah ya kaddara shi in ka tafi, in kuma Allah bai kaddara ba An ta yi bai yi. Allah karfa mana asiri. Shi Allah ya ce wa azzin fin nas, kai ye kuwa a cikin mutane ya kai Annabi Ibrahim bil hajji, saboda a zo a yi aikin hajji. Idan kai wannan ye kuwa ka daga muryanka, ya tuka rijala, ay ya tuka nasa, ya tuka nasu rajilina, ya tuka nasu rajilin, mutane za su zo maka suna tafiya akan kafafuwansu. Da iyayenmu da kakanninmu ba tafiya suke zuwa aikin hajji ba? Wa ala kulli damirin, sa'annan kuma akwai wanda yake za zo akan dukkan damir, shine rakumi wanda yake mai damfararren ciki, ma'ana ya tafiya ya gaji, ya tena min kulli fajjin amik. Haka mutane za su ringa zuwa wurare daban-daban, wurare daban-daban. Wallahi tallahi in kana Kaba ko in kana masallacin Annabi Muhammadu, wallahi in aka yi kiran sallah she in ka yi mamakin Annabi Muhammadu. Wallahi shi kake mutane ko kasa suke fitowa ne, ba cikin aikin haji ba, a ko cikin umra ne, kowane lokaci ne da an yi kiran sallah kana ganin mutane na bulbulowa ne. Shi ka ce don shi mutum guda Allah ya mai wanga nema shine Annabi Muhammadu. Don shi kai ma Allah ya sa ka cikin wanda suka amsa kira musulunci. Kul bi fadlillah wa bi rahmati fa bi zalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'u. Kace da su ya kai Annabi Muhammad, bi fadlillah musulunci, wa bi rahmati, Rahman da Allah ya yi muna shine Allah ya sa muna son addinin Allah. Wallahi mu yi farin ciki da wanga abin da Allah ya yi muna. Allah ka sa mu dace. Na'am, qala ta'ala.
ليشهدوا منافع لهم ويذكروا اسم الله في أيام معلومات على ما رزقهم من بهيمة الأنعام.
Allahu akbar.
فكلوا منها وأطعموا البائس الفقير.
Na'am.
ثم ليقضوا تفثهم وليوفوا نذورهم وليطوفوا بالبيت العتيق.
Allah ya ce wa annabi Muhammad, abinda muka ce wa Annabi Ibrahim ya fari da mutane a zo a yi aikin hajjin nan, me wani amfani za a samu? Allah ya ce li yashhadu manafi'a lahum, domin su shaida amfanin da za su samu. Amfani guda biyu. Amfanin farko ga gafaran zunubai. Amfani na biyu ga ganin mutanen duniya baki da ya koya kake kaga wanda yake yafi ka, ka san kamar lalle akwai ikon Allah, ko ba ka nan ba ne? Haka za ka ringa gani. Sa'an nan kuma akwai amfani na kasuwanci cikin aikin haji. Duka Allah ya ba mu damu yi. Wa yazkuru smallah, sa'an nan kuma su ambaci sunan Allah cikin aikin hajjin nan, fi ayyamin ma'lumat, a cikin kwanuka sanannu, alama razaqahum min bahimatil an'am, akan abin da Allah ya ba su arzikin shi na dabbobin jin daɗi. Ambaton Allah da za a yi shine ranan babban sallah akwai kabbaran da yake ana yi, kowa ya riga ya sani. Sannan garin Allah ya waye ma akwai kabbaran da yake ana yi, garin Allah ya waye ma akwai me? Akwai kabbaran da yake ana yi. Sai dai mu mazhabin Malikiyya, kamar da yake kun sani, ana fara kabbara ne ranan babban sallah, kuma sallan azafar ya kare rana na uku kuma da asuba. So shi in ka kidaya ka samu sallah 15 ko? Ka samu sallah 15. Akan haka dace mu mazhabin Malikiya yawan rana ba yau, yau Laruwa ko yau idan an ka ce an yi layya, Alamis akwai yanka, Juma'a akwai yanka, amma ranar Asabar ya kamata da asuba ne, da asuba ya kamata a yanka, amma alfijiri riga fito babu. Amma mazhabin Imamu Shafi da sauransu, kabbaran da yake ana yi sallah 23 ne, saboda ana fara kabbaran nan ranar Arfa ne. Ranar Arfa an samu kwana 5, wai an samu sallah 5. Ranar babban sallah da kanshi 5 ya zama nawa? Ya zama ranar gari Allah yawa ranar kwana 11 an samu kuma 5.
15 ko? Sa'annan garin Allah ya waye shi kuma an samu kuma biyar, ya zama kenan 20. Sa'annan garin Allah ya waye shi na asuban da Imam Malik ya faɗin nan, to su she lokacin sallar la'asar kuma shi ya samu mai 23. Wayannan kwanuka duka ana yanka. To yankan da ake yin nan ne muke zaban mazhabin Imamu Malik mu ajiye mazhabin Imamu Shafi'i. Me yasa? Saboda malum na cewa kan ba wai fa mazhabu Shafi ausa wa mazhabul Maliki ahwat. Mazhabin Imamu Shafi'i ya fi yalwa, amma mazhabin Imamu Malik ya fi katari. Kada ka zo ka ce gobe, ashe gobe ba shi ciki. Kun fahimce ni? To shi mazhabin Imam Malik ya yi me kenan? Ya fi katari. Saboda shi kuma kowa ya tabbata ranar da aka yi sallah ranar farko ya fi ranar farko. Don ranar ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk duniya ba abin da Allah ke so ya kai zudda jini wannan rana, ba abin da Allah ke so. Kuma hadisi wa in kana fi sanadi maqal, manzo Allah ya ce da Fatima, ya ce ya ba ke ba samu abin yanka ba ne? Ta ce tana da abin yanka. Manzo Allah ya ce to ai ƙoƙari ki je ki ga abin yankanki, saboda farkon jini in ya diga farkon jinin za ya yafe miki laifinki. An fahimta ko? To shine Allah ya ce mu yi wanga duka baki ɗaya. Idan mun ka yi duka fakulu minha, idan mun ka yanka fakulu minha. Kaji Allah ko? Wai ku ci wani daga cikin dabban da ku yanka, bai ce a kwashe naman duka sa cikin firinji ba. Kaji Allah ko? Fakulu minha, bai ce fakuluha ba. Inda ce fakuluha shi ka kwashi da an yanka kawai ajiya manya-manyan firinjin na sha sa, ba ka ake yi ba. Fakulu minha, ku ci wani daga ciki, wa at'imul ba'is al faqir, sa'annan ku ciyar da al ba'is wanda ke cikin sani, al faqir talaka, shi ma ku ciyar da shi. So shi sunnan Annabi Muhammadu, naman layya ana rabawa uku ne: guda na 'yan gida, guda kyauta, guda sadaka. Idan an ka ce maka kyauta, ka san kama yani sadakatun wa ziyada. An ce maka kyauta duka sadaka ne da me? Da kare. Afance ni ko? Yanzu Malam Ahmad ya bani diya na aure, yanzu layya ya kai, na yanka rago ko na yanka shanu, zan ba shi sadaka ne ko zan ba shi kyauta ne? Jama'a na yan fahimta ko? Ni da kai muna da alaka mai kyau. In ka yanka abu za ka bani, ba sadaka za ka bani fawo, za ka bani kyauta ne. Kalman kyautan nan ya fi sadaka lada, saboda sadaka ne kuma da kari a kai. Jama'an nan yana fahimta ko? Wanda kai da shi kuma ba wani alaka, ba dole ba ne, in bai ganka ma ba ruwanka, shi ka ba shi me? Jama'an nan yana fahimta ko? So shi mai gidan mu Annabi Muhammad bai karɓan sadaka, ma yana karɓan me? In ka ce mai ya Rasulullahi ga kyauta, shi ce alam wasala. In ka kawo 100 million ka ce ga sadaka, shi ce a'a ba mu cin sadaka. In ka kawo 1 cedi ka ce kyauta, shi ya karɓi Annabi mu Annabi Muhammad. Kana fahimta ko? To duk wanda zaka bashi abu, alakan da ke tsakanin kai da mai shi, shi ke bar a san kaman kyauta ne ko menene ko sadaka ne. So shi abin da Allah ya faɗi kenan. Na'am. Summa liyaqdu tafasahum, sa'annan bayan kun yi aikin hajji, sa'annan ku guzar da kazantan da ke cikin jikin ku duka baki ɗaya. Shine ranar babban sallah, ai akwai haskin da yake ana yi, ake ayi haske. Shine Allah yake sa'annan ku guzar da tafasahum qazarahum, shine kazantan da ke tare da ku duka baki ɗaya, a yanyanka kai fa su rafanin mu amata duk a haske su. Sannan wal yufu nuzurahum, sa'annan kuma su cika ba kai yanda yake sun kai duk wani alkawarin da kai. Allah in dai ka bani iko na je aikin haji, na yi kaza, na yi kaza, duk wani alkawarin da kai me ka cika. Yufuna bin alkawali, a ringa cika alkawali. Ba kai ce huwa ma awjaba wal mukallaf ala nafsi. Mukallaf ay mukallif, wanda yake baligi shine mukallaf. Al mukallifu huwa Allah, al mukallafu shine mutum wanda yake an dora mai abu baligi, abin da bai zama wajibi kanka ba shi ka ce ka yi. To dole in Allah ya baka, in ka samu, na samu visa na yi azumin kwana 3, da ka samu visa automatically azumin kwana 3 ga shi ka yi shi, in baka yi shi ba ka biya shi cikin wutan jahannama. Ka san wannan. Akwai bawan Allah da mu da shi muke tare, da kuɗi ya bace dollars aka kawo hannun shi, shi ya rasa inda ya ajiye.
Ya zo shi ce min, malam, wallahi ayi addu'a, wallahi kuɗi aka bani na rasa da aka na ajiye. In Allah ya yarda na kuɗin nan ni na ɗauki 2 million in baye sadaka. Wai 2 million. Don kuɗin ba nashi ba ne. Shi aka nemi kuɗin ba gani ba. Zuwa sawan bakwai juma'a na shi ce min, malam, ba kuɗin na fawo. Shi ce to mun yi addu'a in Allah ya yarda an gani, in dai kuɗin na daki an gani. Shi ya ce min kamar, malam, yanzu je na kuɗin nan na ba da 10 million. Da ya je gida share kuɗin. Yanzu kaga 10 million ya kamata ya fito ko? To 10 million nan wa ya kamata kawo a sa hannun shi? A tsakani da Allah. Allah shi ce min wallahi malam, wallahi gaskiya na fito da 10 million nan, amma shi akwai wani yana da stroke, wani kuma shi kaza, shi wani. To haka rayuwa yake. Allah ka biya bukatun mu, karfa mana asiri. Allah karfa mana asiri. Na wani addu'a insha Allah. Wal yatawafu bil baitil atiq, sa'an nan ku ringa tawafi bil baitil atiq, gidan nan da yake da daddin gida, da daddin gida. Koko baitul atiq, gidan da yake an yanta shi saboda da yana hannun arna ne, amma Allah ya ƙwace shi hannun arna. To shi a ringa tawafi cikin wannan gida duka Allah ya faɗi mana. Na'am, qala ta'ala.
ذلك ومن يعظم حرمات الله فهو خير له عند ربه.
Na'am.
وأحلت لكم الأنعام إلا ما يتلى عليكم.
Na'am.
فاجتنبوا الرجس من الأوثان واجتنبوا قول الزور.
Allah ya ce zalika al'amru, zalika al'amarin da nake baku labarin ga haka yake. Wa man yu'azzimu hurumatullah, duk wanda yake ya mutunta hukunce hukuncen Allah, balle cikin aikin hajji, alhajju ashhurun faman farada fihinna alhajja aha fala rafasa aha wala fusuka aha wala jidala fil Hajj wa ma tafalu min khairin ya'lamuhu Allah wa tazawwadu fa inna khayra zadi taqwa wattaquni. Allah, alhamdulillah, al'umma annabi Muhammad, da ka riga ka ce za ka doki aikin haji, batun matanka ya kamata ka fite shi hankalinka sab shi an kare aikin haji. Maganan neman mata ma ya kare, kowa ka gani cikin aikin haji ka yi hankurin an kare sa'an nan ka neme ta. Duk wani maganan da yake bai dace ba, wani gaddaman banza, faɗin banza da ofi, wani politics cikin aikin haji duka bai taso ba. Akwai abin da yake ya bata muna aikinmu shine social media yanzu. So shi mutum yana zuwa yana aikin haji yana ta kan shi yana gudawa da duniya, yana tawafi yana to yanzu tarawih duka ana wurawa cikin abin ganga, ana yi saboda Allah ne ko dai saboda wake yi? In mutum ya kare ku shike ya wani ya ka karatu nan ga duka, ai ka sani ana yi. To shine Allah ya ce wa man yu'azzimu hurumatullah, duk wanda yake ya girmama hukunce hukuncen Allah, fa huwa khairul lahu inda rabbi. Girmama hukunce hukuncen Allah nan to alkhairi ne gare ka, amma ranar tashin alkiyama zaka gani shi. Kaji ko? Wa uhillat lakum al'an'am, Allah ya ce ni Allah na halatta muku dabbobin jin daɗi duk gabaki ɗaya, samaniyata azwaj min ad-dani wa min al-ma'z wa min al-Bakri wa min al-ibli. Kuna fahimta? Haka Qur'ani ya fahimta a cikin suratul an'am, samaniyata azwaj, dabbobin jin daɗi guda takwas ne. Min al-ma'z isnain, ko akuya guda biyu ne, wa min ad-dani kuma ga rago biyu ga akuya biyu, sun zama nawa? Fudu. Wa min al-ibil isnain, rakumi kuma namiji na mace, sun zama nawa? Aha. Wa min al-bakar isnain, ba sun zama takwas kenan ba? Allah ce ta wanga duka na ba ku dama ku ci, illa ma yutla alaikum, sai dai abin da aka karanta muku aka ce muku haramu ne, shi ma guda 11. Hurrimat alaikum almaitatu aha wa dam wa lamul khinzir wa ma uhilla li ghayri Allah aha wal munkhaniqatu wal mawquzatu wal mutaraddiyatu wan natihatu wa ma akala sabu illa ma zakaitu wa ma zubiha ala an-nusb wa an tastaqsimu.
Zalikum al-yawma ya'isa allazina kafaru min dinikum fala takhshawhum wakhshawun al-yawma akmaltu lakum wa atmamtu alaykum wa raditu lakum al-islam dinan. Al'umma annabi Muhammad, wanga shine abin da Allah ya haramta mana. Hurmat alaykum al-maita, mushe, wa dam, jini bi wuka, wala mu jini bi wuka shine idan an ka yanka rago aka tare, in ka ci, ka ci mushe, ka ci haramu, Allah bai dare shi ba. Hurmat alaykum al-maitatu wa dam wala mul khinzir, naman alade ko da me kuma, wa ma uhilla li ghayri Allah bi, da wanda yake an yanka da sunan wani Allah, wal munkhaniqa, lafiyayyen rago na sai amma an ka shake shi har ya mutu, haramu ne. Wal mawquza, dabban da aka buga shi har ya mutu, haramu ne. Wal mutaraddiya, dabban da ke sama ya gangaro ya faɗi, haramu ne. Wannatiya, dabban da danwan shi ya karwan shi ko ya soke shi ya faɗi ya mutu. Wa ma akala sabu illa ma zakaitum, ka sake karenka ya je kama dabba, ya je ya kama ya cinye duka baki ɗaya. Ce dai abin da yake kun riga kun samu yana da rai kwai kwayanka. Wa an tastaqsimu bil azlam, sannan kuma haramu ne ku nemi rabonku da turu. Wannan duk Allah ya haramta mana, shine abin da Allah ya haramta mana. Illa ma yutla alaikum, shi dai abin da Allah ya haram ya karanta muku haramcin shi. Sai ka ce aya 3 suratul ma'ida, ka duba ka gani, ka haddace shi da kyau. Fajtanibu rijsa min al-awsan, so shi ku nisanci Dauda na gumaka. Duk wani gunki Dauda ne. Kalman asalin shi fajtanibu rijsal awsan, fajtanibu rijsal awsan. Kalmar rijs kazanta, mana da an ce maka wanga gunki ne, kalmar nan ma ya kamata ka ji kazantan shi. Amma ba an ce ka nisanci gunki wanda yake mai kazanta ba, wanda bai da kazanta dai an yayi me, ba haka ake nufi ba. Wanga me muna cewa min lil bayan, yana muna bayanin abu ne, ba yana nuna mana wani na ciki ba ne wani ba shi ne ciki. Kamar da yake ya zo ƙarshen suratul Fath, yani Muhammadu Rasulullah wallazina ma'ahu ashiddau 'alal kuffar ruhamau bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana simahum fi wujuhihim min athar as-sujud zalika masaluhum fi at-taurati wa masaluhum fil injili kazar'in akhraja shat'a fa'adharahu fastaghladha fastawa ala suqi yu'jibu az-zurra liyaghiza bihim al-kuffar. Sha Allah ce me wa'ada Allahu alladhina amanu wa amilus salihati minhum. Ba Allah ya ce Allah ya yi alkawalin waɗanda sun kai aikin kirki sa'an nan kuma sun kai abin da yake ya so ne wa Allah a cikin sahabai waɗansu Allah ya yafe musu. Ba abin da Allah ke nufi ba, Allah ya kawo min li bayanin jins ne. In dai an ce sahabi ne, duka laifin da ya Allah ya yafe mai. Wanda ke so ya koma cikin irin su akwai littafai na wanda Imam Ibn Hisham ya rubuta, Mughni Labib, sannan akwai Janal Dani, wayan ganga huruf yake bayanin shi, ya ce maka min, shi ce manan shi kaza da kaza, an manan shi kaza da kaza, kaza sunan shi manan shi kaza da kaza da kaza. Littafai ne na lugar larabanci, in kana son ka kware shi, in ka gama da wayan duka baki ɗaya. To shine Allah ya ce mu nisanci dukkan wani kazanta na gumaka, wajtanibu qawla zur, sannan ku nisanci zance na karya. Wallazina la yashhaduna zur wa idza marru bil lagwi, bayan Allah inda karya yake ba suna. Wan karyan da ake nufin ga shine gamus, wanda yake bai da kafara. Shi gamus bai da kafara, ba kanan aka yi aka kirawo ka, wane kana nan aka yi kaza, kace eh kana nan, rantse da Allah, ka rantse da Allah, to ba kafara. Don ka rena Allah kwata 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 kwata, baka da kafara. Haka za ka saura ka ringa roƙon Allah shekara da shekaru. Kowane lokaci in ka tuna ka taɓa yin wangan gashe kuma ka roƙi Allah. Kowane shekara tun daga samarantakanka har ranar za koma cikin kabari, za ka ringa roƙon Allah, ka tuna shekara 10 da yake ya wuce, wallahi na taɓa wani shaidan karya ne, rantsuwa kuma da Allah, shi kuma ka roƙi Allah. Jumhurin malama suka ce Allah yakan yi ya yafe maka, yakan yi bai yafe maka don ka rena shi. Amma tsakanin kai da yan wayen ka in kai abu akwai me? Akwai kafara. Amma rena Allah ba kafara. To shi rantsuwa na karya ka gamu da Allah ranar tashin alkiyama. Na'am, qala ta'ala.
حنفاء لله غير مشركين به.
Na'am.
ومن يشرك بالله فكأنما خر السماء فكأنما خر من السماء فتخطفه الطير أو تهوي به الريح في مكان سحيق.
Sadaqallahu alazim. To ina jin lokaci ya kai, Allah karfa mu asiri, Allah ka iya abin da ba mu iya ba. Akwai dan minti nawa ya saura? Akwai wani magana wanda zai yi magana, shi yi magana, in ba shi nan kun shi mai na.
Kamar alkawari. Alkawari kamar Allah ya ba ka roke Ubangiji ne kaza. Sai ka yi alkawari kamar in ya baka ka biya azumi kaza. Sai ka biya azumi bai baka abin ba.
A wannan ba kai komi ba yi. Wannan ba kai komi ba yi, ka dai bautan Allah ne. Allah rufa mana asiri na.
Salamu alaikum. Ina so yin magana kaɗan game da bawan Allah gani.
Okay.
Ni ma dai ban san shi ba.
Okay.
To, inda nake aiki, suka zo suna min aiki jikin gini na, to ya ce min kamar wai gaskiya yana so ya musulunta, amma yana kan shi long time. Amma da ya gani ya ga kamar this is the time.
Allahu akbar.
Ya kamata ya gaya mishi, na ce mai no problem.
Allahu akbar.
Na zo da shi da nake zuwa
Allahu akbar. Allahu akbar.
Zo a duba da shi. Kuma da muke zuwa kuma na mai tambayoyi. Ya ce a to ya musulunci shi ne kama ran shi ke shi nan. No, wai shi Christian ne, amma musulunci da kanshi na cikin Bible.
Allahu akbar.
Manyan su ba su faɗi musu.
Gaskiya.
Yake koro min abin da ya faru tsakanin Annabi Musa cikin Bible. Abin da ya faru tsakanin Musa lokacin da ya zo, Allah ya ce fito takalmin shi, kaza kaza, shi yake koro min, don shi yana ga kamar wani musu wurin su na ba faɗi musu gaskiya ne.
Wayyo. Allahu akbar, Allahu akbar.
Shi yana gan kamar musulunci shi ne.
To, wannan shine addu'an da za mu yi. Allahumma ya musarrifal qulubi wal absar, sabbit qulubana ala ta'atik.
Ya samu 4 million.
Kun da aka samu, to Allah saka da alkhairi, Allah saka da alkhairi, Allah kuma ya tabbatar da shi a cikin musulunci, Allah ka biya bukatun baki ɗaya. Wani bawan Allah kuma an ce ya ba da taimako, ya ce a sa cikin aikin masallaci, to aikin da yake yi duka Allah mu roke ka, Allah ka taimaka mai, Allah karfa mai asiri, ka share mai hawaye duniya, sannan ka share mai hawaye lahira. Mu duka da muke nan ga muna da abin da ke damun rayuwar mu, ba wanda zai muna shi dai kai Allah, Allah ka yi mana. Rabbana atina fid dunya. Uban shi kuma ba lafiya kuma, to Allah ka ba shi lafiya albarkacin Alkur'ani. Mu duka wanda ba su da lafiya cikin mu, Allah ka ba mu lafiya. Wanda ke da ƙarfin hali kuma suke fitowa da shi, Allah kara musu lafiya. Masu alamun lafiya kuma Allah ka sa albarka a cikin lafiya. Wurin aikin kowa Allah ka sa albarka. Mutane da yawa suna Allah Allah a ce Allah ka ba su masu yin aikin Allah. To Allah mu roke ka Allah, duk wanda zaka ba shi aikin Allah, Allah ka yassare mai, Allah ka yassare mai, Allah ka yassare mai. Sannan kuma Alhaji Usman da sauransu suke ƙoƙari, Allah mu roke ka, Allah karfa musu asiri, Allah karfa musu asiri, ka biya bukatun su duniya da lahira, su da iyalansu Allah ka zama da su lafiya. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Adkhilna al jannata ma'al abrar ya aziz ya ghafar ya rabbal alamin. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.